To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki. Yau ma na yi zabarin wata bazawara. Za kuma mu tattauna da ita mu ji yadda aka yi, kaddara ce ko kuma dai ganganci. Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu.
To, kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, wani irin gumurzu da faɗi tashi aka yi har aka kai ga an rabu. Magani kaddara ce ko kuma ganganci ne, wai shin ma ya aka haɗa shi masoyin naki?
Shi dai mun haɗu da shi ne a waya, mijina. Da muka haɗu da shi ya kira ni, to dama a inda muka haɗu da shi ɗin gidansu akwai wata 'yar uwan mamana da take aure. To mun je biki garin, shi kuma sai ya ganni, dama shi ba mazaunin garin ba ne. To da ya zo ya ganni, kawai sai bayan mun dawo gida sai ya je ya tambaya mamansa, na ga wance dama ta girma har haka, sai ta ce mai eh wallahi. To ya za a nemo mai nomba ta? Sai aka nemo mai nomba, kawai ina zaune sai na ga kira, ban san waye ba. Sai na ɗaga muka gaisa, na ce mai to ban gane da wa nake waya ba. Sai ice da ni shine wane ɗan gidan wance.
Ya gabatar da kansa?
Ya gabatar da kansa. Sai na ce mai to shikenan na gane ka. Muka gaggaisa wasa da dariya dai, sai ice da ni yana kasuwa amma zai kira ni idan ya tashi. To ana nan kwana biyu sai ga kiransa. Muka gaisa muka yi waya sosai, sai ike cewa shi fa gaskiya ya gani yana so na. Amma ya nake ganin in na amince wannan maganar shi da gaske izo min da ita. Sai na ce to na amince amma zan ɗan yi nazari kwana biyu. To ana nan ana nan dai kwana biyu ban kira sa ba, sai ya ƙara kira na domin ya ji ya maganarsa. Sai muka yi waya da shi, na ce mai na amince.
Tun san da ya miki waya kin ji kin amince, ko kuma dai kawai dai wannan tunda mun ji a farkon wayar dai kun ɗan yi wasa da dariya?
Wallahi na amince saboda dama na san sa. Kuma dama ni tun daga lokacin da na gansa ni ma na ga yayi min ya kwanta
Au, tun kafin ya ce ma yana son ki, kice kai lalle nan sai ke kika kamu ma kika zabaro shi.
Dama ba zan ce ina yi ba dai, ina jira dai inda bai tanka ba dai zan bar so ɗin a raina.
An je aji. Ba za ki furta ba?
Ba zan furta ba, zan yi haƙuri saboda ina tsoron kar in ce ya ce ni na ce ina son sa. To dai na jira in jira maganarsa, to kuma Allah isa sai ya furta shi ma an zo daidai kenan.
Sai aka ji daɗi. Shikenan, shi sama lokacin da aka kira ake dan wasa da dariya tunda ana ciki.
Eh, to shikenan ana nan haka muna nan muna soyayya dai, ana cikin haka ya amince ice da ni dama lokacin gab da babbar sallah ne. Ice da ni to in Allah ya sa babbar sallah kamar da sati ɗaya zai zo gidanmu. In ya zo bayan zuwa ɗaya zai turo magabatansa. To ana nan dai ana ta waya ana ta waya kawai ana nan Ana ta shan soyayya.
Ana ta shan soyayya dai.
To mahaifiyata sai ta ce da ni, kin ga wannan soyayyar taku ina tsoro saboda na san halin mahaifiyarsa.
To.
Ba su ji daɗin zama da ita da ‘yar uwar tata ba, kar ki fara shiga wannan gida nasu.
Ta ce miki?
Mahaifiyata.
To.
Ni kuma giyar so ta rufe min ido.
Wace kala ce, fara ce ko baka? Ni wannan giya su ana ta faɗar ta, ban taɓa ganin kalar ta ba, ya kamata a kawo ta magani.
To shikenan Anti Asma'u, zan kawo miki, amma gaskiya ɗanɗana min ita a raina. Sai na fahimtar da mamanmu nake cewa ki yi haƙuri ke dai ki min addu'a. Insha Allahu hakan ba zai faru ba saboda ba tare za mu zauna ba. Ita garinta daban, ni ma garina daban. Dan Allah ki yi haƙuri ki min addu'a. Mamanmu dai tace kai ina jin tsoro saboda kowa yana kuka da wannan mata. To amma dai da ike na riga na hau wannan giyar so ban gane matsalar ba.
Nawa kika zuba giya so? Kwalba nawa kika?
An ta Asma'u, gaskiya ba zan ce miki ga adadi ba domin na riga zuciyata a lokacin ba wanda take gani in ba shi ba. Kawai ɗin dan ni shi nake so na mallaka.
Shi kawai.
To ana nan ana nan dai sai sallan nan ta zo. Sati ɗaya da yin sallan nan kamar yadda muka yi alƙawari. A lokacin nan sai ya gaya min cewar zai zo, me nake buƙata. Ina son ya yo min siyayya ne ko menene? Sai na ce mai a'a, ina da kayayyaki na da komai amma waya ta ce ta samu matsala. Waya ni nake buƙata ba kaya ba, ba tsaraba ba.
Ba tsaraba ba.
Sai ice da ni wace kalar waya nake so, ya gani babbar yarinya ce ni.
Gaskiya ne.
Sai na ce mai ni waya ko ta 10,000 ce, ban ce a yi mana abu mai yawa ba, ko dai ta 10,000 ce burin gardawa. Sai na ce mai
Haka yace?
Yace da ni
To ba ruwa na ita ta faɗa.
Shikenan sai na ce to babu matsala a kawo min bibo. Yayyayye ice da ni ke so a lokacin nan. Sai ya kawo min ita da memory na da layi na me and you ɗin nan da ake cewa na masoya. Aka kawo min da shi da abokinsa, ni ma ne musu tarban mutunci aka sha ƙauna.
Na shigar da shi duk gidajen 'yan uwana, dangin babana, eh, ya je gaggaisa da su.
Da ya kamata.
Ana wannan ne mijin naki? Ina ni shine. To Allah ya tabbatar da alkhairi, muka ce amin. Bayan nan da wayan nan yayo tsarabar yara su chocolate dai da abubuwa dai na yara. Izo iba mahaifiyata 2000, ice gashi barka da sallah. To ni kuma ibani 5,000. Sai muka tafi gida aka yi haka. To bayan ya koma, to ya nuna min shi fa tsananin kishi, wannan ni an yau da ika dole sai dai na ajiye layi na da nake amfani da shi.
Ki fara amfani da wannan.
Yawwa, in yi amfani da iyan nasa. To ana nan ana nan dai sai na nuna mai ni gaskiya dole ni an ya bani da ni da shi. Wancan kuma yayi haƙuri, za mu dinga gaisawa da al'umma. To shikenan dai ana nan ana nan dai ana nan ana nan, alƙawari dai yana ƙara tabbatuwa. To ana cikin haka sai mahaifiyata ta kwanta rashin lafiya. Muna Kaduna sai Allah ya sa mahaifiyata ta kwanta rashin lafiya, ije ya je dan asibitin nan, gaskiya yayi mana ƙoƙari, yayi ɗawainiya sosai wallahi kamar jini na. To haka kowa Ya bada kulawa da abokanansa, ana haka ana haka, kowa wannan kulawar da ibaya a asibiti sai ta tabbatar da cewa wannan da gaske yake so na.
Ya bada kulawa.
To Allah Ya dawo.
Mutane hankalinsu ya dawo kenan.
To Allah isa ana haka ma bata dogon jinya ba, ta kwanta ta rasu. To tana rasuwan nan sai iyayena sai suka fargo kaina suka ce to ana ta nema na da wayo da waye wayoyin nan, to ya kamata yanzu a zo ƙarshe.
Allah sarki.
Sai aka kira ni dai cikin soran gidan mu ake tambaya ta waye gwani na domin za a ce mai ya fito.
Wa kike so?
To ana tambaya ta dama na ce wane nake so.
Dama kina da shi a ajiye kin faka kayan ki.
Dama ina da shi, wanda isa ne ya san shi, wanda bai sani ba a ranar na ƙara tabbatar musu da shi ɗin. To aka ce shi kike so, na ce i. Sai yayan mama na ice in kawo wayoyina. To a lokacin wayoyina guda biyu ne, sai na miƙa mai. Kamar na san zai kira ni dama, sai na cire SIM ɗina na MTN ɗina, sai na bashi wannan mi an yi. Ididdiwa iga dai duk abin da yake so ya gani ko na samari bai gani ba.
A ciki.
Sai ya dawo sai wannan mi an yi ɗin nawa shi ya gani, sai ice to na tabbatar shi kike so, to don haka
Har naku wanda kuke da ke da ni an yi. Shi akwai kalaman soyayya a ciki kenan.
Akwai kalamun soyayya domin akwai tasa-tasai da nawa nima da na reply. Sai ice da ni to ba matsala, ya ɗauka number sa. Ana haka ma ranar 3 ne dama sai ga su sun zo da shi da abokansa, aka ce to wance an tambaye ta ta ce kai ne, kai ɗin da gaske ne? Ice wallahi da gaske yake, to ka fito. A lokacin kin ga ranar 3, to ai saura kwana 4 ai 7. To ranar 7 ɗin nan kuwa ranar suka kawo kuɗin su na sadaki gaba ɗaya da gaisuwa.
Ana tsaka da mutuwa dai kenan.
Suka yanke magana suka ce a lokacin kwana 7 suka sa kwana 31 aure. Ranar 40 za a haɗa da ɗaurin aure da sadaka 40. Ya ce ya amince. Ya zo ya ja da ba ice da ni lefe nake so ya haɗa mun ko kuɗi ike so ya bani, saboda ya fuskanci yanzu ina cikin maraici.
Allah sarki.
Sai na ce mai duk abin da i ni yanzu babu komai, na bashi wannan wuƙa da nama shine mahaifina.
Zaɓi.
Eh, duk abin da yi shine mazaunin mijina kuma shine yake ganin kamar babana. Na riga na saka shi a jini na. Sai ice da ni ba matsala. To ije ashe daga nan gwagwarmaya ake ta yi, dama da ƙyar babarsa ta yarda ya aure ni, saboda ta turza ta turza ta ce ita wallahi wallahi bata yarda ya aure ni ba.
Me yasa amma?
Saboda ta ce ita ta fi son ta mai haɗin zumunci, ta riga ta mai mata tun kan ya zama wani. Shi kuma ice gaskiya ni yake so. Ita kake so? Ta ce ice to ta ce mai to ba matsala, idan matsala ta zo daga baya kada yi kuka da ita, yi da kansa. Sai ike ce mata insha Allahu ma ba zai kuka da ita ba. Ba zai kuma kuka da ni ɗin da take tunani ba. Ya yarda da ɗabi'una. Aka zo gaga gaga, aka zo aka sa kwana 31 a lokacin to bai gama gininsa da yake niyya a can zai saka ni ba. To amma a garin nasu akwai wani gini da yake yi ya kusa kammalawa. Sai izo mata da maganar shi zai kama, sai yake ce mata hayan nan fa dole shi a can yake so mu zauna. Ta nuna mai dole dole fa in dai yana son wannan abu ya yiwu ba zai yiwu a mu zauna a gidan haya ba, sai dai mu zauna a wannan gida. Ce to ai gidan nan kin ga da kashe kuɗi, kashe kuɗin da zan yi na gyara ya isa na kama mana yar hayar da idan muka ɗan zauna ko shekara ɗaya muka yi na kammala nawa mu koma. Ta nuna dai dole ba za ta yarda ba. Ikira ni ice min kin ji kin ji, nace to ka bi umarnin mahaifiyarka, ni duk a inda kuke zan zauna, ban damu da wai ƙauyen da kake magana ba. Wallahi ko ya kai nisan menene zan Ita da ni matsayina ya wuce fa na je wannan ƙauye.
Tunda dai kina so.
Na ce ni ina son ka, ba ƙauyen nake kallo ba, kai nake kallo. Ice mun kin ga garin mu ba wuta ba wani abu ba. Na ce kai ka damu Wala ba su da wuta, ba su da hanya mai kyau, gaba ɗaya dai gaskiya ƙauye ne mai nisan gaske.
Kuma hakan ne ba wuta ba? To.
Na yarda na amince.
To ana nan ana nan ranar biki ta zo ta tabbata. Kafin kai biki ya zo ya kawo min akwatuna da kansa, ya haɗa lefansa a inda yake kasuwancinsa, suka zo gidanmu. Ya kira maman ice yayi akwatuna nawa, ice yayi rabin set guda uku kenan da kit ɗin nan. Ta ce wallahi ban isa ba. Ice to ba matsala.
Kamar ya?
Ta ce yayi yawa kaya.
Yayi yawa Guda uku?
Kaya sun yi yawa, wannan yarinya inda ka ɗauki santa sai ka ce wata ƴar gwal, ice ki yi haƙuri. To sai ya kawo min akwatuna guda biyu. Da tura masa da dai kayansa ba laifi gaskiya, masha Allah da tsada kaya.
Aka cire
Aka cire ɗaya da wannan kit ɗin, sai aka kawo min akwatuna biyu da jakunkuna haka dai guda uku dai, kaya dai ga su nan ne dai, ba wai an yi haɗin da ake tunani ba. To mu a gidanmu ba mu kawo wai laifin maman ba ne ta hana. Mun yi zaton saboda an sa abu kusa.
Kusa shi isa ba a
kwana 30 kowa bai yi wai wannan magana.
ba ma a yi tunanin wataƙila za a iya samun kamar hakan.
Ba Ba wanda ma yi ƙorafi kwata-kwata, kowa ya karɓi kaya aka yi ta tabarkalla masha Allah wannan ai yana da ƙoƙari. To a ranar ya haɗo min da kuɗi 15,000, ice ga su da zamu ɗan yi siyayya kayan abinci da zan dafa wa ƙawayena. Ne ta godiya, na ce na gode. Aka zo ranar biki ta zo da aibinsa dama duka ika ana yi saura kwana 4 biki.
Duk ya haɗo da su ya tarkato.
Muka rarraba komai aka yi biki. Ranar ɗaurin aure aka ce dama ranar biki zai tashi, dama aka yi niyan za a je a yi jere. Mahaifina ikirasa ice za a je a yi jere saura kwana 2 biki, ranar Alhamis kenan. Ice ba matsala, ya je ya faɗa. Maman sai ta ce ai ku ba zai yiwu a zo a yi jere kwana 2 ba sannan ranar biki a kuma ɗuro mutane.
To.
Da kayana da komai za a kawo ni.
Za a kawo ki. To.
Ikira ni i gaya min, sai na ce mai ba matsala, Allah ya kai mu ranar. Babana na same shi na ce kaji kaji, sai ice to ai dama mutane ne mata ne da ƙorafi, shi ma ya ga ai wannan tafiya da nisa.
A yi gaba ɗaya.
A yi gaba ɗayan zai fi sauƙi. Mata ne da ciwon baki suka ce wai za a faffasa mana kayayyakin kayan fashewa, amma ba matsala. To shikenan ana nan ana nan sai ran ɗaurin auren nan suka zo aka shafa fatiha aka yi abin duk da ya dace, aka yi kicikicin tafiya kai amarya.
Da kayayyakin duka Katakaf.
Da kayayyaki aka samo babban mota aka haɗa wannan kayayyaki.
Kuka haɗe.
Amarya kuma aka nemo mata ƴar ƙaramar motar ta aka saka ni da ƙawaye na guda biyu. Aka kuma babanmu da kansa i nemo motoci guda biyu, ice tsofaffi iyayensa su shiga ciki, kakanni na kenan. Dangin mamana da suka zo daga nesa shi ma ya mutunta su, ice su shiga guda ɗayan nan saboda ba za su shiga wannan a kori kuda ba a baibai. Ana tafiya ana tafiya.
Kuma da nisa?
Da nisa. Ana tafiya ana
Allah ya ruwan sama ke.
Anti lokacin ba a ruwa amma amma dai lokacin dai irin daman nan bata zo ba, ana zafi.
Ba damuna ba ce? An sha rana kenan. Zafin to akwai kura ga rana.
Ana tafiya ana gwazab gwazab kaya.
Sai kika tuna min zuwa Kaduna a ya sunanta ƴar kwarkwara da muka tafi.
A kurkura an cikin sha wuya.
Muka je Ai ba na fata tun ina irga bishiyoyin hanya har sai da na rasa inda zan tsoma rayuwa.
To su ma kansu lokacin rana hakan ta faru, suna tafi suna tafi wahala Tun ana dariya ga mata suka yi ta shiga sun ga bonanza kaya ana ta cewa za a kai amarya, za a ci daɗi, za a yi wani.
Irin tun ana dariya ko? ana cewa. An sha wahala kenan.
Yawwa. Aka tafi da mata masu ciki ga su nan duk a cikin mota.
Allah sa dai ba a sauka lafiya ba a yi lebo.
Ba a yi ba amma an kusa kaya na suka dinga zubowa, kujera ta tusita ta ɓaɓɓalle a titi.
kura. A hanya.
Suka dinga girgizowa, mata sun suna abu na hankali aka fara damba akan kaya na.
Akan dambe?
Kaya suka rugurguje, to gajiya. Zagob zagob ye yawa, hanyar daji ba su da hanya mai kyau.
Inna lillahi.
Ana tafi ana tafi dai har Allah ya kai mu wannan gari, ba mu muka isa wannan gari ba. Sai 10 Dare aka kai amarya.
Na dare? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duhu dindin tun da aka tafi duhu mutane suka fara salati suna cewa wannan daji yanzu wannan yarinya ta kawo kanta.
An sha Aka shiga gari.
Mata su ce ba ita ta ga za su ba ita ta ga za ta iya ba, ita ta siya, Allah ya ƙara, duk ga masu santa nan ga su na ta guje su, suka yi ta tsegumin sa a mota mata. Direban shi kan ta yake da ya san nan guri ne wallahi ba zai taɓa zuwa ba, ko nawa za a bashi i.
Shi ma? Shi ma direba? Subhanallah.
Aka zo aka sauke ni a wannan gida. To da Allah ya taimake sa ya kwato sa wannan gida, duk garin babu kamar sa, irin gida ne dai na ɗan zamani yayi kwalliya.
Shi ne dai wato a garin.
Yawwa, aka zo aka kai ni, to sai ya je ya haɗa min irin wayarin ɗin nan da ake yi a ɗan sa ɗan gulob ke ga kamar sola. Kuma ba sola ba ce, batir ne.
Ka sa ni kuma sai munna nake yi ma an kawo ni gida.
Ba abin da ya dame ki.
Wallahi.
Ko bangon duniya ne inda da shi za ku je ai lokacin ba.
Wallahi aka zo aka shigo da ni wannan guri, mutane kowa sai ta suke a zo a yi a tattafi, ana kawo ni ko minti 2 ba a yi ba. Naga kowa to jama'a a zo na tafiya ita mai mota ya ce wallahi ba zai zauna a wannan dajin gari Ya ce wallahi ba zai kwana ba a wannan daji, a zo barayi su kashe shi Aka zo ana shigar da ni ɗaki lintsim cikin laima kwana 2 da yin siminti.
da aka yi zai ƙara koma. a dajin.
Muna saka ƙafafunmu da ruwa ma irin na siminti nan bai bushe ba.
Ayyo.
Ana ta magana a gabana ma suke ta faɗe ƴan uwana, ke ko wannan yarinya kika tafiya wannan soyayya ai ga irin ta nan. Nace babu komai, zaman lafiya nake nema. To kayana suka ce kin nemo masu yi miki shiri. Wallahi ba wanda zai tsaya a wannan dajin ai miki shiri. Sai wata dangin miji suka zo suka ce sannun ku da zuwa maraba, ana ta musu maraba, mu tafiya zami, mu tafiya zami, wannan gari babu haske, a zo a biyo mu, an ga ayarin al'umma a zo su ɗauka kuɗi ne yan kidnapping su rirriƙe mu. Aka yi ta dai barkwanci haka, aka ce to ai kun zauna a ci abinci, a ba abinci. To aka dai ne tsumu, sai wata yarinyar kanwan mamana da yake tare muka taso ta ce ita za ta taya ni kwana.
Za ta zauna.
Shi kanshi fa mijin anti yana can fa a garin da yake kasuwanci, da aka ɗaura aure daga gidanmu bai taho wannan daji ba,
can ya tafi. Daji ba ke kina ke ku fara da dajin?
Wallahi bai taho ba.
Yanzu a dajin a koma da mutanen kai amarya.
A dajin nan haka kika gani wanda suka rage suka kwana ba su fi shi da ba wannan 'yan dangin mamana da suka zo daga nesa. Tunda wannan babana ne i biya musu kuɗin mota ta zuwa, kin ga ai su za su kwana gobe su biya nasu su tafi. Ba gidanmu za su dawo ba, gaba suka ce. Su kaɗai ne suka je aka neman musu masauki suka kwana. Su kuwa a nan 'yan garinmu haka suka yo shirin nan cikin maza maza, ba su suka zo garinmu ba sai 1:30 na dare suka dawo gida. Aka kira ni lokacin a 1:30 nan na dare, ni ma ina nan ina ta tunanin mijina ya ce yana hanyar zuwa. Shi ma da shi da abokai.
Ana jiran ango shi ma. Shi ma abokan ya kwaso?
Shi ma da shi da abokai. A'a irin dai ya kurkuren nan ce.
Ai shamara ai kurkura.
Mota dai ina gaya miki da suka zo daidai signboard ɗin garin su.
Kurkura ai da ita sai dai ɗauka kaya cikin gari.
Wallahi motar nan ta ita ma ta yi faci gashi ƙarfe 2 saura.
Subhanallah.
Ƙarfe 2 nan saura babu mai gyara. Ango aka rasa ina za a nemo mai, sai aka hango turmi da ake irin siyarwa a kasuwa, suka nemo mai, abokan ango su ne mai dariya suka ce zauna a nan.
Eh shi
A yau kai ango ne, yau a nan gagadanka.
Turmi.
Aka zauna muna ta waya ina yaushe habibi na za ku ƙara so.
Amma dai wannan da network a hanya kenan.
Da network din dai da wani kamfanin, ba wai kowane kamfani suke da shi ba. Muna nan muna nan dai sai na ce to ni dai bari a rufe gida wurin 2 saura. Wannan yarinya na ce ta je ta rufo gida. Ita kanta ta rufo gida ta ce da ni gaskiya ba za ta iya kwana a wannan daji ba, in nemo mata mafita. Na ce ta rufa min asiri mu kwana haka. Ta ce da
ni a cikin 'yan tafiya kai amar 'yan uwan maman nan naki ba su tsaya wasu ta babban
Ai an ce za a kawo ango ne.
Kin ga ba za su tafi ba, za su tsaya ba.
Yawwa sai aka tafi da su cikin gidansu.
Ga ango ga
aka zauna da su. Gidan babba ne, ciki da falo ya kai 4. Aka dan gyara mun wani ƙarami a ciki. Ba ma babba aka gyara mun ba, dan ko kwata kayana ba su shiga ba. Saboda duk laifin maman ba ta so na, tace wannan dan ƙarami shi za a gyara mun. Muka shiga na dama ana kai ni aka fara tsegumin wannan ɗan ɗaki ma ai ba zai cinye mata kaya ba. Nace babu komai, zaman lafiya ya fi kaya. Ana nan miji dai bai samu shigowa a ranar ba har Allah ya kawo mana bacci gab da asuba. Sannan gari yana waye maka sallah asuba. To a dama wasu abokanansu an tattambaye su haka su zo su shigo da kaya. To dama shi baya mu'amala da irin 'yan ƙauyen garin su. Yana garin ya gagare su, yanzu yana da 'yan canji, shi ɗan birni ne.
To
abokai da aka kai suka watsi da kaya. Da ƙyar iyayena suka roƙe su dan Allah su taimaka.
Su taimaka ba dan su ɗan ba.
Ba dan shi ba. A taimaka a ɗan shigar musu da kaya. To da ƙyar da ƙyar dai aka samu wasu manya haka aka ɗan ba su 2,000.
Tukunna.
Sai suka shigar mana da kaya cikin ɗaki, ba jera mana dai suka yi ba. Aka shigar da kayayyakin duk da za su ɗau ɗaki. To da ni da wannan ƙanwatawa, wallahi mu muka yi ta kici-kici, muka shimfiɗa leda, muka sa kujera 3 seater da 2 seater ne suka shiga. Gado ne kawai ya shiga, wardrobe ɗina bango ɗaya ne amma sai guda biyu ne ya shiga da gado. Da lokoki aka fito wajen muka dinga kici-kici kayan da basu shiga ba, muka ɗaɗɗauki dai kayan kwalliya haka aka sa dining, aka ɗan shirya kuloli.
To.
Na tashi wajen ƙarfe 9 muka gama, sai muka ji ana bugo gida.
Har su dayin? Da kyau amarya.
Sai muka ji ana bugo gida. Ta je ta buɗe, sai ta ga bataliya ango ne. Ta zo ta ce da ni, to anti, angwayen ki fa gashi nan sun iso. Na ce Allah? Ta ce Allah.
Da safe za a siyan baki kenan.
Sai na ga ana siyan baki da daddare, ni yau amaryan nan da rana za a siya baki. Da safe ma.
Da safe.
Na tashi na yi maza na shiga ciki, na je na cire hijabin da yake jikina, na ɗan yi kwaskwarima.
Eh, ina batun wanka.
Ɗan shafa da ai ba za wanku ba, saboda abokansa da nisa suke, su ma sun ce za su tafi, sun kawo dai ango.
Eh, an riga, eh. To.
Sannan shashafa fauda, na ɗan tsikara ɗauri na. Na zo aka ɗan kunna turaren wuta aka zauna, sai suka shigo, aka gaggaisa, aka wasa da dariya, suka yi mana nasihohi, suka ce za su tafi. Na ce to a zo a ɗibo musu su cincin ɗin nan da kayan amarya. Aka zuzzuba musu, na nesa suka tafi da kayansu. To ana yan ango sai izo, ina jin shi kanshi kunya amarya.
To.
Da ranar kirikiri da ido, tun da i fita da abokan nan nashi ban kuma ganin sa ba.
Ya batun kaza ko kifi ko tsire?
Ai kaza duk ban ga komai ba, haka aka kawo min shi gayarsa da wannan safiya.
To.
Sai gawayi da aka siyo min, tsaraba da zan yi kenan ta abinci.
Eh? Eh, ba.
Ita kawai na gani.
To.
Ina nan dai ina nan, ƙanwata ta ce ita yunwa take ji. Sai na kira shi a waya, na ce to ka dawo, an kawo mana koko da safe, ita kuma yarinyar nan yar gayu ce, ba ta shan koko, kokan yayi sanyi. Yace to yanzu ne take so? Na bata waya, ta ce tana buƙatar dai abin duk da ya samu, amma ba ta son kunu. Ana nan sai gashi aiko mana da kifi ɗanye haka. Ta tashi ta je ta kunna gas ta dafa. Dama da gas ina na zo.
Kin zo da shi.
Da komai an yi refilling ɗinsa. Ta zo ta dafa ta ci. Ta zo ta fara shirye-shirye, dama ya ce in za ta tafi na kira sa a waya, zai ba ta kuɗin mota. Ta zo ta shirya bayan la'asar, ta gama taya na aikin komai muka kammala. Sai na kira sa a waya na ce to ya zo.
Wane yan uwan naku sun tafi kenan?
Su kuma yan uwana tun da safe da hantsi suka zo suka yi min nasihohi, suka ƙara ganin ɗaki, suka ɗan taya mu gyare-gyare bayan an kawo ango kenan. Suka tace to sun tafi, na ce to ku gaida gida, muka yi sallama. Shikenan ita ma wannan ƙanwata ta zo ta tafi, na kira sa a waya, izo ya sa mai mashin ya ɗauke ta, ya bata 2000, ita ta rage na mota.
To, man sauraro, nan za mu caki abokan aiki gare ku.